Baya buƙatar tafinta. Kowane musulmi yana da irin wannan burin, matuƙar dai musulmi ne na ƙwarai kuma yake kishin addininsa. Saboda haka har gobe, har Allah ya naɗe ƙasa, al'ummar Larabawa tana da daraja, jinsin Larabawa suna da daraja akan sauran jinsin ‘yan adam. Saboda wannan zaɓin da Allah ya yi, zaɓi ne da ya yi shi da manufa, ba haka kawai ya yi ba. Allah baya aikin da babu hikima a cikinsa. To wani abin da yake faruwa a yanzu a Gabas ta Tsakiya na hare-haren da Yahudu da waɗanda suke taimaka musu suke kaiwa ƙasar Iran, kada mu ɗauka manufarsa shine kawar da gwamnatin Iran kaɗai. Wannan wata manufa ce da ita ake faɗa a zahiri, amma abin ya wuce ƙasar Iran ita kaɗai. Kusan abu ne da yake da alaƙa da yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Tunda sun daɗe suna magana cewa sai sun canza taswirar Gabas ta Tsakiya a yadda take ɗin nan da yadda ƙasashen suke, ba haka suke so su gansu ba. Suna son su ga sun yi galgala ƙasashen, sun daddatsa su, sun yi musu gunduwa-gunduwa, ta yadda ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya za ta dawo ta zama al'ummomi, ta zama ƙasashe, wutar tarzoma a tsakaninsu. Kuma in ana son a cimma wata manufa, za a iya haɗa faɗa a tsakaninsu. Mun ga yadda suka ɗauko matakai ɗaya bayan ɗaya. Sudan an raba ta gida biyu, kuma ana ta ƙoƙarin yanzu a raba ta gida uku. Mun ga yadda Yaman, Iran, duk da cewa muna da gagarumin saɓani da su da ya shafi aƙida, hari a gidansa, a ci zarafinsa saboda shi ba musulmi ba ne, ka goyi baya, dole ba karantarwar addini ba ce. Don haka ba za mu taɓa goyon bayan abin da yake faruwa a yanzu ba, na cewa ƙasa Amerika da Isra'ila su haɗa kai akan su kai hare-hare ƙasar Iran daga ciki, amma ba 'yan ƙasar ba, da za su yi sha'awar abin da yanzu yake faruwa na hare-haren nan da ake kaiwa. Ni na tabbata inda akwai yadda ƙasashen nan za su yi wajen su dakatar da wannan hare-haren, za su yi. To amma babu wani abu a hannunsu da za su iya yi. To kuma abin da shi Netanyahu daman yake so kenan, idan ya taɓa Isra'ila, ita kuma za ta mayar da martani. Martaninta ba zai taƙaita akan Isra'ila ba kaɗai, za ta kai martaninta akan dukkan wani wuri da ta san cewa akwai wata maslaha ta Amerika a wajen. Yanzu kuwa a duniya irin da babu maslahar Amerika kaɗan ne. Don haka ƙasashen Larabawa za su zamo daga cikin target, kuma abin da ya faru kenan. Ana kai hare-haren farko, abin da Iran ta yi, ta kai hare-hare ƙasashen Larabawa, ta kai hari Qatar, ta kai hari Kuwait, ta kai hari Bahrain, ta kai hari abin nan Imarat, United Emirates, Arab Emirates, ta kai hari abin nan Jordan. To kuma na san za ta ci gaba da faɗaɗawa, wanda su kuma waɗannan ƙasashe dukkansu ƙasashe ne da su ma ba za su yarda cewa a riƙa kai masa hare-hare ba, tunda abu ne, hari ne in aka kai ba wai zai taƙaita akan wanda aka kai harin kansa shi kaɗai ba, abu ne da tartsatsinsa zai watsu ya shafi wanda bai ji ba bai gani ba. Hukumomin ba za su sa ido ba. Saboda haka su ma ƙarshe za a ja su su shiga faɗan, wanda shi ne abin da Isra'ila take so kenan. Ina za mu yi ramaraba da wannan abu ko kaɗan? Yanzu ƙasashe da yawa sun rufe sararin samaniyarsu daga tashin jirage na fasinjoji na farar hula, wanda in abin ya shafi Saudiya, ba ma fatan haka, to ita ma sararin samaniyar ta za ta rufe. Kaga magana umara, hajji, waye waye, shikenan. Wanda suka je umara kuma shikenan za su koma 'yan gudun hijira, babu hanyar dawowa. A yau ɗin nan wasu sun tashi kuma sun tafi umara. To da zarar aka rufe sararin samaniya, jirage ba sa tashi, to kaga waɗanda suke nesa sai sun yi amfani da jirgi don su shiga ƙasar su yi ibada, To shi kenan abin ya shafe su. Sannan security ƙasashen da tsaro na ƙasashen zai ƙara lalacewa. Domin yanzu ko da ka a ce an rusa gwamnatin Iran, to sai an gwammace gwamnatin da take ci a yanzu akan wadda za ta zo nan gaba. Domin in ba a yi sa'a ba, ƙarshe yaƙin basasa ne zai ɓalle a ƙasar. Kada mu manta, ƙasar Iran ƙasa ce da take da ƙabilu daban-daban. Bayan Farisawa, wanda su ne masu mulkin ƙasar, akwai ƙabilar Lur, su ma suna nan a Arabistan. Akwai ƙabilar Larabawa, su ma a Arabistan. Akwai ƙabilar Kurdawa a Karman Shah. Akwai ƙabilar abin nan Balush da su kuma suke Balushistan. Duk suna da a cikin yankin Iran ne. Kuma kowace ƙabila a cikin ƙabilun nan suna da sojoji, abin nan mayaƙa malishiyat, suna da su da makamansu. A shirye suke duk sanda abubuwa suka rikice, kowa ya ɗauko makami shi a shiga faɗa. To gaba ɗaya ƙasa ce za ta hargitse. To in ƙasar ta hargitse, to duka sai ta yi tasiri a ƙasashen maƙota gaba ɗaya. Zaman lafiya ba zai samu ba. Yana daga cikin abin da ya hargitsa mana zaman lafiyar ƙasarmu rikicin Libya da shigar makamai hannun mutane, kowa da kowa aka riƙa shigo da makamai ana sai da su arha banza. Mutane suna sayan muggan makamai wanda Ƙazzafi ya tara. To da zarar ƙannan ƙasar ta Iran da take babbar ƙasa ce, kuma take da waɗannan ƙabilu daban-daban, kuma kowa yana ganin cewa an danne masa haƙƙinsa, yanzu wata dama ta samu da zai tashi ya ƙwaci haƙƙinsa. To makamai za su ɗauka, kuma daman can akwai maleeshiya ɗinsu da suna da makaman. To daga ƙarshe ƙasar za ta rikice ne ta hargitse. To duk ƙasashen da suke maƙota babu wata ƙasa da za ta zauna kuma lafiya. Dan za a riƙa kwararowa cikin ƙasashensu, makamai suna yawo a hannun jama'a. Abinda yanzu muke gani a nan mun rasa ta inda za mu magance shi. To kaga babu wata ƙasa da za ta yi sha'awar haka. A yanzu samuwar wannan gwamnatin guda ɗaya ta Iran, ko da kuwa gwamnati ce da ƙasashen Larabawa nan lokaci a yi faɗa, wani lokaci a shirya, haka ake zaman, wani lokaci ana rigima, wani lokaci a shirya. Amma dai an san cewa da wata gwamnati ɗaya ake mu'amala. To amma yayin da aka ce babu wannan gwamnatin, to gwamnatoci ne za a yi a gurin. Kana mu'amala da gwamnati ɗaya wacce ka san in kana da matsala da ita, da ita kake da matsala, in kuka shirya kun shirya. Yanzu suka zama gwamnatoci ne, kuma dukkansu gwamnatoci ne na je ka na yi ka. Ka gaya min yadda za ka iya mu'amala da wannan. Abubuwa za su rikice. Saboda haka babu wata ƙasa da ta san abin da take yi da za ta yi sha'awar abin da yake faruwa a yanzu. Amma Bayahude sha'awar ya abin yana masa kyau, kuma daman abin da yake targeting kenan. Abin da yake targeting kenan. Shugaban ƙasa Amerika na yanzu shi kawai turo shi ake yi, akwai wanda suke juya shi da ƙarƙashin ƙasa, kuma su ne manyan Yahuda na duniya. Su suke juya shi. Saboda haka Netanyahu abin da yake so shi ake yi. Da haka yanzu ya fara kai hare-hare, kuma abubuwa sun fara ɗaukan wani dimension wanda yake mai hatsarin gaske. Da haka dole mu yawaita addu'a. Mu mun yi imani da cewa babu abin da zai gagari Allah.
Insha Allah.
Mun yarda da wannan, kuma akan wannan muke. Da haka za mu yi ta kiraye-kiraye akan a yi addu'a. Allah ya tsare al'ummar musulmi.
Amin.
Allah ya ba su kariya.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya mayar da martaninsa akan dukkan wani wanda yake ƙoƙarin kawo al'ummar musulmi cikas a duniya, wanda yake ƙoƙarin ya kawo fitintunu da za su ƙara daddara kan al'ummar musulmi bayan abin da suke ciki na rarrabuwar kai.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin azzalumai da suka addabi duniya.
Amin.
Allah ya mana maganin su.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasashenmu na musulmi baki ɗaya.
Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Abinda na manta ban faɗa ba shine abinda yake faruwa tsakanin ƙasar Afghanistan da ƙasar Pakistan. Kun dai ga dukansu ƙasashe ne na musulmi, kuma Pakistan tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen musulmi wanda a yanzu musulmi suke alfahari da ita. Ita ce ƙasa ɗaya tilo wacce take da makamin nukiliya a duniya. Ƙasar musulmi ɗaya tilo, ita ce ƙasar musulmi ɗaya tilo wacce ta mallaki makamin nukiliya. Da duk sauran ƙasashe kowa an haramta masa wannan, sai ƙasashen da suke da shi daman can da kuma ƙasar Isra'ila wadda ita tana da shi, duk da cewa ba fitowa take tana faɗa cewa tana da shi ba, amma duk kowa ya san tana da shi. To saboda haka sun yarda cewa su kaɗai ne suke da hankali da za su iya riƙe makamin nukiliya ba tare da sun yi amfani da shi akan wasu ba, amma duk sauran ƙasashen duniya ba su da hankali, ka a basu su mallaki wannan makamin. To kuma yanzu ƙasar Pakistan ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen kafuwar gwamnatin Taliban ta farko. Mun san yawanci waɗanda suka shigo su wannan 'yan Taliban ai ɗalibai ne, ya sake ce musu ɗaliban. Ɗalibai ne wanda suke karatu a tsangayoyi na cikin Pakistan. Saboda haka su ne da suka ga cewa ƙungiyoyin mayaƙa bayan sun gama korar tarayyar Soviet sun da suna faɗa a junansu, kowa yana cewa shi zai riƙe gwamnati, kowa yana harin wata kujera kuma kujera ce ɗaya. Suka shiga kashe-kashen junansu kuma. To shine waɗannan ɗalibai suka haɗa ƙungiyarsu su ma suka shigo, suka shiga wannan yaƙi har suka kore su suka kafa gwamnati. To daga cikin waɗanda suka taimaka wajen kafa gwamnatin Taliban ta farko su ne Pakistan. Saboda haka sun yi shiri da gwamnatin Taliban ta farko kafin a kawar da ita. Amma ita wannan ta yanzu ba sa shiri da ita. Kun ga dai yadda gwamnatocin Pakistan ɗin aka yi ta canza har na ƙarshen na Imran Khan wanda yanzu yana tsare. Wanda shine ya zo da niyyar gyara, amma da yake akwai makirci a ƙarƙashin ƙasa aka hamɓarar da shi, kuma har ma aka tome shi aka je aka yi masa shari'a aka kulle shi. Yanzu gwamnatin da ta zo gwamnati ce wacce take hannun ƙasar Amerika, a hannun Amerika take. Amerika kuma ga yadda suke faɗa da gwamnatin Taliban. Saboda haka dole wannan zai yi tasiri akan zaman lafiya tsakanin ƙasar Afghanistan da tsakar Pakistan, wanda shine yanzu ya faru. Akwai al'amari da ya shafi ƙabilar Pushtu. Ƙabilar Pushtu ƙabila ce babba. Mafi yawansu suna Pakistan ne. Kusan kaso abin nan wajejen kaso 35 yana Pakistan, kaso 15 yana abin nan, yana Afghanistan. Wato wanda suke Pakistan ɗin sun ninka waɗannan, sun ninka su bi har da ƙari. To amma su gwamnatin Taliban su suke su haɗa Pashtun guda ɗaya gaba ɗaya su haɗa su wuri guda ƙarƙashin ƙasa ɗaya, kaga ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Mafiya yawan suna can wata ƙasa, kuma kuna son su waɗancan mafiya yawan su da za su haɗe, ku haɗe yankin su gaba ɗaya su da ya zama ƙarƙashin Afghanistan, ai ba zai yiwu ba. Sannan kuma shi wannan faɗa, kaga faɗa ne wanda wasu ƙasashe za su ji daɗinsa, musamman ƙasar Indiya take faɗa da Pakistan za su ji daɗi, shi yasa take taimaka Afghanistan ɗin. Wato makirci na duniya ya yi yawa, ya yi yawa. Kana ga kamar taimakonka ake, amma ba taimakonka ake ba, ingiza mai kan turuwa ake maka, ba wai san ka ake ba. Muna gaida musulmin Indiya ɗin yanzu suke ta ga wariyar launin fata da wariyar addini da ake gallaza musu saboda addininsu. Ta yaya za su so ɗan Afghanistan da yake yawo da gemu da rawani, ta yaya za su so shi? Ba su so shi ba. Amma za a yi amfani duk da wannan a haɗa ku faɗa da ‘yan uwanku. Duk mu sa addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya, ya kawar mana da nasibin shaidan tsakaninmu.
Amin.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Kuma ba don falalar Allah gare ku ba da rahamarsa a duniya da lahira, lamassakum fima afattum fihi azabun azim, da azaba mai girma ta same ku saboda abin da kuka kutsa a cikinsa na ƙage da ƙarya da kuka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Wato Allah subhanahu wata'ala yana cewa mu'minai ba dan Allah subhanahu wata'ala ya yi musu falala ba, ya musu falala mai yawa. Mafi girman falalar da ya musu da ya ba su dama ya jinkirta musu har suka samu lokacin da za su tuba. Allah bai gaggauto musu da hukuma ba nan take. Da Allah ya ga dama lokacin da suka yi laifin nan take zai saukar musu da hukumar su halaka su. Shikenan kaga babu maganar tuba kenan, sun mutu a cikin laifi dumu-dumu, kuma su je can su game da azabar Allah. To amma sai Allah ya musu ni'ima, ya ba su jinkiri, ya bara musu lokaci har suka tuba. Sannan kuma ya yi musu rahama, ya tausaya musu, ya karɓi tuban nasu. Tunda suna iya tuba, ce Allah ba ce ba zai karɓi tubansu ba. Amma saboda rahamarsa gare su, sai ya musu tuba, ya jinkirta musu azaba, bai sauka musu da ita nan take ba. To shine ce ba dan wannan rahamar da falalar ba, da abin nan da kuka yi na yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha kage, bata ji ba bata gani ba, ko kuma ya haɗa kagen da aka yi mata da ya baɗi ɗin sato, da azabar Allah mai girma ta same ku. A nan Ibn Kathir alaihi rahmatullah yake cewa wannan maganar Allah subhanahu wataala yana yin ta ne ga waɗanda suke da imani a cikinsu, ba munafukai ba, ba munafukai ba, ba Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da jama'arsa ba, a'a, mu'minan da suka tuba bayan abin da suka faɗa game da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha mara kyau, irin su Mistah ibn Uthatha, irin su Hassan ibn Thabit da Hamna bintu Jahsh, ‘yar uwar Zainab bintu Jahsh. Amma su waɗannan munafukai, tunda kan shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da sauran ƴan uwansa, to ba su ake nufi da wannan ayar ba. Ayar tana nufin mu'minai. Su waɗancan ba su da wani imani har da zai sa ma samu falalar Ubangiji, samu rahamarsa. Nan kuma Allah yana cewa laula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu. Ba su da imani da aiki nagari da zai zama har sun samu wata falala daga Allah ko rahamarsa. Saboda haka su azabar Allah tana nan tana jiran su akan abin da suka yi da abin da suka yi wa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan aya da Allah ya ce lamassakum fima afaqtum fihi azabun azim, yana nuna maka cewa idan saban Allah ya yaɗu cikin mutane ya bazu, to yana jawo uƙubar Allah subhanahu wataala. Da har aka bar saban Allah da zunubai suka bazu a cikin mutane, aka rasa masu tsayawa su yi umarni da kyakkyawan abu su hana mummuna, ko kuma aka same su amma aka ƙi ba su goyon baya, aka riƙa taɗe su, To idan azabar Allah subhanahu wata'ala ta zo, za ta shafi kowa da kowa. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce: lamassakum fima afadtum fihi azabun azim. Ce: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinar da idan ta zo ba za ta tsaya akan wanda suka yi zalunci kadai ba, za ta shafi ma wanda bai ji ba bai gani ba. Saboda me? Saboda idan har aka bar umarni da kyakkyawan abu, aka bar hani ga mummuna, to in azabar Allah subhanahu wata'ala ta zo, za ta haɗa kowa da kowa, za ta haɗe da kowa da kowa. Shi yasa yana daga cikin abin da yake kare al'umma daga azaba mai gamewa, daga azabar da za ta haɗa kowa da kowa, daga cikin abin da yake kare al'umma daga wannan shine samun masu umarni da kyakkyawan abu, masu hana mummuna a cikinta, wato masu wa'azi. Masu wa'azi ba ƙaramin garkuwa ba ne ga al'umma daga faɗawa cikin fushin Allah, Allah ya saukar mata da wata azaba gamammiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu,
Amin.
wanda Imam Ahmad da Tirmidhi suka ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allah an yanzila 'alaykum 'iqaban thumma tad'unahu fala yastajibu lakum. Lalle ku yi umarni da kyakkyawan abu, kuma lalle ku hana mummunan abu, ko kuma in ba haka ba Allah subhanahu wataala ya saukar muku da wata uquba, Allah ya saukar muku da wata uquba da za ku yi ta roƙon Allah, Allah ya ki karbawa. Saboda haka umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna yana taimakawa wajen idan uqubar Ubangiji ma ta sauka, to ba za ta zamo gamammiya ba, ba za ta gama kowa da kowa ba. Sannan Allah ya ci gaba da cewa: iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Iz talaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke bayayyeniyarsa shi wannan labarin, kuke bayayyeniyarsa da harsunanku, sannan kuke faɗar abin da ba ku sani ba da bakunanku. Wa tahsabunahu hayyinan, kuna tsammanin sa abu ne mai sauƙi, wa huwa inda Allahi azim, alhalin abu ne mai girma a gurin Ubangiji. Wato Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa wannan azabar da za ta sauka a kanku ba don farlar Allah da rahama ba, za ta sauka a kanku ne in talaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke bayeniyar wannan labarin, wannan ya ba ma wannan, wannan ya ba ma wannan, wannan ya ji ya gaya ma wannan, wannan ya ji ya gaya ma wancan. A daidai lokacin da kuke wannan abin, to a lokacin ne azabar Allah za ta sauka akan ku mai girma. Saboda haka a nan iz tana da alaka da lamassakum, lamassakum azabun azim iz talaqawnahu, a daidai lokacin da kuke bayyeniyar wannan maganar a tsakaninku da harsunan. Ɗaya zai mutum zai gamu da ɗan uwansa, ce baka ji abin da yake faruwa ba, me yake faruwa, kaji kaji kaza kaza kaza, sai ya gaya masa. Shi ma da ya je ya haɗu da wani ɗan uwansa, wani kaji ko abin da ake faɗa? Ban ji ba, me yake faɗa? Sai ya gaya masa. Ko kuma mutum ya zo ya same ka, wai menene na ji ana faɗa ne, kamar akwai wani abu da na ji ana ta magana akan wane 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 wane, wai me yayi ne, ina so in ji da Allah a gaya mu. Sai a gaya masa, shi ma sai je ya gaya ma wani. To wannan shine at-talaqqi bi alsinatikum, kuke baye niyarsa, wannan ya ba ma wannan, wannan ya ba ma wannan. Wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm, kuna faɗar abin da ba ku da ilimi a kansa, abin da ba ku sani ba, ba ku da wani sani a kansa, kuna faɗarsa da bakunanku. Ma'ana ba ku da wani ilimi a kansa, ba ku da wata hujja sahihiya, ba ku da wani dalili ƙaƙƙarfa a kansa. Magana ce kawai kuka ji ana faɗa, ko ma kuka ɗorar kuka ci gaba da faɗa. Amma da an tambaye ka menene dalili, menene hujja, babu. Kai ma haka ka ji ana faɗa. Yau ba gashi nan ya gama gari ba, abin da zai gaya maka kenan. Me dalilin cewa kaza kaza? Ah, baka ji ba, gashi nan kowa ya sani, magana ce da kowa ya sani, wannan ba hujja bace. Cewa kowa ya sani ko kowa yana faɗa, wannan ba hujja bace. Saboda haka kuna faɗar abin da ba ku da ilimi a kansa. Talaqawnahu bi alsinatikum, abin da taquluna bi afwahikum ma laysa fi qulubikum.
Ma laysa fi qulubikum, ma'ana ku da kanku ba ku da wani yaƙini a cikin zuciyarku cewa haka abin yake. Abin ne kawai a fatan bakin ku yake fita, amma a zuci ku karan kanku kun san babu wani hujja da ta kama zuciyarku. Shine dalilin faɗar bi afwahikum, aka ce bi alsinatikum, talaqawnahu bi alsinatikum, sai aka ce kuma wa taquluna bi afwahikum. Aka faɗi harshe, aka faɗi baki. Wato abin daga harshe sai baki, amma a zuci can babu wani abu na gamsuwa a cikinta, babu abu wani na gamsuwa a cikinta. Duk mutumin da zai riƙa faɗar abu da bakinsa, amma shi kansa a zuciya san ba haka yake ba, ka san makaryaci ne. Ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗar abu da bakunan su wanda ba haka yake a cikin zuciyarsu ba. To abin da yake cikin zuciyarsu daban. Inda za a tsare mutum ko ya aiki da hankalinsa, ya tsaya yi tunani a nitse, zai gane cewa abin da ake faɗa fa ba wani hujja. Wanda da ya gaya ma shi ma fa haka aka gaya masa, shi ma wancan gaya masa aka yi, amma ba wanda ya ga abin sanda yake faruwa. Don haka ba wata hujja ce ta sa kuke faɗar abin ba, kawai abu ne wanda kawai kuke ta maimaita shi. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna tsammanin sa abu ne mai sauƙi, kuna tsammanin sa sassauƙan abu ne, amma a gurin Allah babba ne, ba ƙarami ba ne. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala ya zarge su da abubuwa guda uku. Ya zarge su da abubuwa guda uku. Abu na farko, talaqqi hadha al-ifk bil alsina. Wannan ƙarya ne da suka baye ne ta da harshen su. Wannan ya ji ya gaya ma wancan, ko wannan ya je tambaya a gaya masa. Haka haka suka ta yada shi. Abu na farko ke. Abu na biyu, yadda suka je suka riga tereren maganar. Bayan an gaya maka ba za ka shiru ba, kai ma za ka gaya ma wani. Bayan an gaya maka za ka gaya ma wani. Kuma abin nan da kake gaya masa ba ka da wata hujja ta ilimi a kansa. Taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm, ba ka da wata hujja ta ilimi ingantacciya a kansa. Abu na uku, tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Kuna tsammanin abin kankani ne, ba kwa ɗaukan shi cewa wani abu ne babba, a'a, abu ne kawai wanda labari ne ka ji kai ma ka ba wani. Saboda haka kai ba kai ka ƙirƙiro shi ba, ba kai ka kitsa shi ba, don haka ba kai ba ruwanka, kana ga abin ba zai shafe ka ba. In ma ƙarya ce to wasu ne suka yi ƙaryar, kai ai kawai isar da saƙon ka riƙa yi. Da abin da bai tabbata ba kuma ka zama sanadiyar yaɗa shi, to kana da kamasho babba na laifin wannan abu. Wannan shine haɗarin ɗaukar labarin da ba a tabbata ba ka riƙa yaɗawa. Kowane irin labari ne kuma musamman idan ya shafi wani mutum mai martaba mai daraja da aka san shi da mutunci a cikin al'umma, kawai ka shirya wani labari ko wani ya shirya wani labari, kai kuma ka zamto cikin masu yaɗa shi, za ka ɗauka wani abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Babban al'amari ne da Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale ka kansa. A nan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa a nan Allah yana faɗar dalilin da ya ce zai yi azaba mai girma. Lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Me yasa za a yi muku wannan azaba mai girma? Su ne waɗannan abubuwa biyu. Talaqqi al-batil bil alsina wal qawl bil afwah. Yana za ka riƙa karɓar ƙarya, ka riƙa bayayyanta da harshenka, sannan kuma ka riƙa faɗarta. Ka karɓi ƙarya sannan ka riƙa faɗar ƙaryar. Waɗannan abubuwa guda biyu dukkan an haramta su, alqawlu bil batil wal qawlu bila ilm. Waɗannan abubuwa guda biyu a dalilin su ne Allah ya ce lamassakum fi ma afattum fihi azabun azim. Alqawlu bil batil, ka riƙa faɗar maganar ƙarya da bata tabbata ba, sannan alqawlu bila ilm, ka riƙa magana ba da ilimi ba. Waɗannan abubuwa suna jawo azabar Allah subhanahu wata'ala, azaba kuma mai girma. Wannan babu shakka tarbiya ce daga cikin tarbiyoyin da tarbiyar da waɗannan ayoyi suka ba wa wannan al'umma.
Cikin irin alherin da wannan hadisa da wannan waƙiya ta samarwa al'umma, samun irin wannan tarbiyyar. Cewa a hirɗinka ka ji maganar da baka da tabbas a kanta, ba dalili, kawai jin ta kai ka ɗauka kana yaɗa ta. Ka ɗauka kana yaɗa ta. A da can yaɗawar za ta zamo tana da wani ɗan ƙuntataccen mahalli, iya mutumin da ka haɗu da shi, shi za ka gaya wa, ko ya haɗu da kai shi za ka gaya wa. Amma a yanzu abin ya ƙara faɗaɗa. Kana ɗaki za ka zauna ka rubuta maganar, ka saki a social media, shikenan ta gama duniya. Ba iya 'yan uwanka 'yan Najeriya ma, har wasu ƙasashen duniya ma duk za su ga maganar. A ganta a Nijar, a ganta a Ghana, a ganta a Saudiya, a ganta a China, a ganta a India. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma, kai kuma kana sha'awar cewa ai maganar ka tana ta yawo. Baka san cewa jawo wa kanka bala'in Allah kake ba. Lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Wannan azaba mai girma kake jawo wa kanka. A guji yaɗa ƙarya, a guji yaɗa maganar da bata tabbata ba, a guji yaɗa maganar da ta shafi mutuncin wani haka kawai dan ganin cewa wai ka ji wani yana faɗa. Ka ɗauko ka yi sharing ko ka yi tagging ɗin wani ko ka yi waye, kai waye waye, wannan duk bala'i kake jawo kanka. Kanka ce ai ba kai ne mai maganar ba, wani can ya zazzagi wani, kai ka zo ka yi sharing ɗinsa a shafinka, saboda wai kai ka isar da wannan maganar, kai dai ba kai ka faɗa ba, amma ga ta nan. Allah ba zai ƙyale ka ba. Waɗannan da Allah yake magana da su a nan, kamar yadda kuka ji mun faɗa, ba su ne suka ƙirƙiro maganar ba. Mun ce waɗanda suka ƙirƙiro maganar ba da su Allah yake magana ba. Saboda Allah da ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, su ko waɗancan ba su ba rahmar Allah, ba su ba halalar Allah. Ba ka daga jin walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ka san da mu'minai ake. Saboda haka kakkace ba kai ka ƙirƙire ta ba, a su ma can ba su suka ƙirƙire ta ba. Kuma Allah ya ce suna faɗar maganar ne da bakinsu, amma bata je zuciyarsu ba. Amma duk da haka Allah yake jan kunnensu, yake musu wannan gargaɗin. Magana bata je zuciyarsu ba. Kakka ce ai ni ma ban yarda ba. To da baka yarda ba sai ka yaɗa. Da baka yarda ba sai ka yaɗa. Shi yasa aikin jarida na zamani yake da haɗarin gaske. Mutane suna ganin kamar wani labari ne, ka je ka ɗauko labarin da bai tabbata ba, kawai saboda ana faɗa kai ma ka zo ka buga ka faɗa. Ce ka ce me ka ce kai ɗan jarida ne. Duk wannan ba zai kuɓutar da kai gurin Allah ba. Allah sai ya tambaye ka, me yasa ka yaɗa abin da ka san zai cutar da ɗan uwanka? Ai ba ni na ƙirƙiro ba, kai ka ƙirƙiro ma kai ka yaɗa, ko kana daga cikin waɗanda suka yaɗa. Musulunci ba wannan tarbiyyar ya ba wa ‘'ya'yansa ba. Da ko waɗanda suke da wannan tarbiyyar ta Yahudanci, to ba musulunci ne ba su ba. Da haka dole ne in kana so ka kuɓuta daga laifi, shine ka bi diddigin labari kafin ka tabbatar da shi. Kuma sannan shi sharri ko ya tabbata ma, ai ba san yaɗa shi ake ba. Ko ya tabbata, da yasa aka sa hukuncin ƙazafi da muka yi ta magana a kansa. Ƙazafi mutum ne ya ga abin, ba wai lalle dole ya kasance maƙaryaci ba, dan an ce mutum ya yi ƙazafi ba wai dole ƙarya ya yi ba. Ya ga abin amma babu shaidun da ake so a samu tare da shi. Idan ya zo ya faɗa aka ce ai masa bulala 80. Ba hawa ƙarya yi ba, amma Allah ce ulaika inda Allah humul kadhibun. Allah ce to ni a gona maƙaryatan ne, saboda ba haka na tsara musu ba, ba haka na ce ai ba. Saboda haka a guji shiga haƙƙin juna da sunan yaɗa labari, da sunan ba da labari, da sunan wani aikin jarida. Allah baya son wannan. To wannan idan ya zanto a junanmu, to bare kuma abu ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bare kuma abu ya shafi Allah da kansa. Ka ɗauki maganar da bata tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ka riƙa yaɗawa. Ka riƙa yaɗawa ba tare da ka tabbatar da cewa Annabi ya faɗa ba. Wani ne zai zo ya shirya wata ƙaryarsa, ya zauna a cikin ɗaki, ya ɗauko wayar sai ya rubuta ƙarya, Zana wasu wuriddai, wasu salatai ko wasu addu'o'i ko wasu salloli, ce in kai abu kaza sau kaza, in kai kaza kaza za ka samu kaza, arzikinka zai ƙara yawa, Allah zai kare ka daga asara, za ka samu cikakkiyar lafiya, za ka yi tsawon rai, za ka yi waye, za ka yi waye, duk irin abin da mutane suke so. Sai ya saki kuma ya ce in kana ƙaunar Allah da manzansa kai ma ka yada. Shi ya zauna ya yi wa Allah subhanahu wataala ƙarya, kai kuma yanzu yana maka maganar ƙaunar Allah da manzansa. Shi yanzu ƙaunar Allah da manzansa ce ta yi masa ƙarya. To kuma sai ga cewa wasu suna ta yaɗa irin wannan abin takaicin ma, har wasu za ka ga masu wa'azi ne da malinta suke fuskantar jama'a, amma komai ya zo bakinsu na manzan Allah, an ce manzan Allah ya ce faɗa suke, musamman abin da ya shafi falala da wani wuridi da wani zikiri da wani kaza da wani kaza. In ka tambaye shi a ina aka ruwaito kuma har meye maganar malamai akan ruwayar, bai sani ba. Amma saboda kawai mutane su ji daɗi, a ɗan yanki kilif ɗinsa a dinga yaɗa shi, ana yaɗa shi, ana yaɗa shi, kullum ana ganin hotonsa, mata suna ta raba wa junansu, shikenan shi daɗi yake ji. Haɗarin gaske ne wannan. Qawlun ne ala Allah bila ilm, wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ku kuskura abin da baka da ilimi a kansa ka riƙa yaɗa shi, kuma ba uzuri ba ne ka ce wai ka karanta. Ai ba duk abin da aka rubuta ba ne yake gaskiya. Abu da yawa an rubuta shi amma ba gaskiya ba ne. Wani lokaci ma akan rubuta don ai bayanin cewa ba gaskiyan ba ne. Dan menene kawai zaka ɗauka kana yaɗawa, kana ba mutane wasu azkar na ƙarya da wasu salatai da wasu tasbihai, kana cewa in sun yi ga abin da za su samu? Kana waye alkawari kuka yi da Allah? Takhastum inda Allah ahda, alkawari kuka yi da Allah cewa in an yi kaza, an yi kaza, za a ba mutum kaza? Ai ita falala ba a ijtihadi a cikin ta. Kace idan mutum yayi kaza ga ladan da za a bashi ko ga abin da zai samu na lada, ba a ijtihadi, sai idan nassi ya zo ya nuna haka. To duk wannan yana daga cikin abin da mutane suke yi wanda kuma yana da hatsari ƙwarai da gaske. Wani kuma zai zo yana faɗar abin da ya san cewa ba abin da yake zuciyar shi daban, abin da kuma yake faɗa wa mutane daban. Shi ma wannan haɗari ne. Da ce taquluna bi afwahikum ma laysa fi qulubikum wa ma laysa lakum bihi ilm. Kuna faɗar abin da ba ku da ilimi, iya kawai fatar baki ce amma bai kai zuci ba. Shi ba wannan yana da haɗari. Ko ka zo ka riƙa yi mutane alkawarin ƙarya, ka san ba za ka iya ba, amma ka riƙa ɗaukar alkawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba, musamman ma 'yan siyasar mu sun fi kamuwa da wannan mummunar cutar. Tsaya saboda suna kamfen su riƙa yin alkawarin da suka san cewa ba cika shi za su iya yi ba. Wataƙila kafin su zo ba wasu sun zo sun yi irin wannan alkawarin ba su cika ba. Inda gaske ne bari a zaɓe ka, in ya so ka je ka yi abin da mutane ba su yi tsammani ba. Amma ba ka zo ka yi musu alkawarin ƙarya a zuciyarka kana faɗa musu amma ka san ƙarya kake. Kuma wani ba har ka je yana rantsewa da Allah, baya jin kunyar Allah, baya jin kunyar al'umma. Saboda me? Saboda kawai a yi sha'awar maganarsa, a ji daɗin abin da yake faɗa, a zaɓe shi. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Maganarsa tana baka sha'awa a rayuwar duniya, yana shaidar da Allah kan abin da yake zuciyarsa, wato yana rantsuwa da Allah kan cewa shi haka zai yi, shi abin da yake niyya yayi. Wannan yana daga cikin abin da Allah yake fushi da shi, ka zo kana yi wa mutane ƙarya ka san ba cikawa za ka yi ba. Kabura maktan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Fushin Allah ya girmama tun ya riƙa faɗar abin da ba aikata zai yi ba. Annabi yana cewa ayatul munafiqi thalath: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamar munafiki uku ce: idan yayi magana ya ƙarya, idan ya alkawari ya saba, idan an amince masa ya ci amana.
Allah ce wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Kuna tsammanin sa abu ne mai sauƙi, amma abu ne mai girma a gurin Allah subhanahu wataala, domin zunubi ne babba, yana daga cikin kaba'irul dhunub, yana cikin manyan manyan zunubai. Ka jefi wanda bai ji ba bai gani ba da ƙaryar da bai san da ita ba, abin da bai san da shi ba, abin da bai aikata ba, ka jefe shi da shi. Wannan babban abu ne. Allah ya ce innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun azim. Wanda duk suke yi wa mu'minai, suke jefan mata katangaggu wanda ba su ji ba ba su gani ba, ba su san abin da yake faruwa ba, al-ghafilat, ba su ma san me yake faruwa ba, al-mu'minat, waɗanda suke mu'minai. Allah ce duk wanda yake jifan su da mummunar wato da zina, Allah ce lu'inu fi dunya wal akhirah, waɗannan Allah an ce su a duniya, Allah an ce su a lahira. Kuma Allah ce walahum azabun azim, suna da azaba mai girma. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ishtanibu sab'a al-mubiqat, ku nisanci abubuwa bakwai masu hallakarwa, to dandanan suke kai mutum ga halaka. Kila ya Rasulullahi wa ma hunna? Aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanne abubuwa ne guda bakwai da suke halakar da mutane. Annabi ya ce na farkon su ashirku billah, shirka da Allah subhanahu wataala, hada Allah da wani, ɗaukar haƙƙin Allah ka ba ma wani, ɗaukar wata sifa ta Ubangiji ka ba ma wani, ɗauki wani aiki na Ubangiji ka danganta shi ga wani. Sannan wasihir, da sihiri. Sannan wa qatlun nafs allati harrama Allah illa bil haqq, da kashe rai da Allah ya haramta ba tare da haƙƙi ba. Sannan wa aklu malil yatimi, da cin dukiyar maraya, wa aklur riba, da cin kuɗin riba, kuɗin ruwa. Sannan wata walli yawmin zahfi, da kuma gudu ranar da ake, a lokacin da ake yaƙi, a lokacin da ake fagen yaƙi, mutum ya juya ya gudu. Sannan annabi ya ce wa qazful mu'minatil ghafilatil muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yi wa mata katangaggu kamammu wanda ba su ji ba ba su gani ba, kuma mu'minai, da yi musu ƙazafi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wannan daga cikin ayyukan ƙazafi. Saboda haka tsammanin ka cewa abu ne mai sauƙi, amma a gurin Allah babban abu ne, yana da cikin manya-manyan laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abu Huraira, yana cewa innal abda la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah la yulqi laha balan yawi biha fi jahannam. Bawa zai iya zuwa ya furta wata kalma wadda take kunshe da fushin Allah da bai ɗauke ta komai ba, amma ita ce za ta jefa shi cikin ramin jahannama.
Subhanallah.
Saboda haka wani lokaci kana zaton abin da kake faɗa ba komai ba ne, amma a gurin Allah babban abu ne. Sai ranar gobe kiyama sanda zaka gan shi kai mamaki, yanzu wannan abin yana daga cikin laifuffukan ka? Ce eh, yana daga cikin laifuffukan ka. Fa bala lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba su kasance suna tsammani daga Allah ba ya bayyana gare su. Yana daga cikin ayar da salaf suke tsoranta sosai da sosai, fa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Suna gashi ayyuka masu kyau, suna sallah, suna ibada, suna karatu, suna karantarwa, duk wani abu na alkhairi suna ƙoƙarin kwatanta, amma tsoro suke ji kada a jera na gobe kiyama abin da ba su kasance suna zato daga Allah ba su ga ya bayyana gare su. Lokacin da Ibn al-Munkadir ya zo zai rasu, aka ga hankalinsa a tashe, aka je aka ce a gaya wa wannan Abu Hazim Salamatu ibn Dinar, a gaya masa ya zo ga abin daga halin da ɗan uwansa yake ciki, ga mutuwa, gashi kuma yana cikin wani fargaba. Da ya zo ya same shi cewa me yasa kake cikin irin wannan yanayi, kai kyakkyawan fata mana. Sai ya ce da shi baka ji abin da Allah ya ce ba, fa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu. Ce fa akhafu an yabdu li ma lam akun ahtasib, abin da nake tsoro ya bayyana gare ni daga Allah abin da ba shi nake tsammani ba. Haka Sulaiman at-Taimi ana yabansa, ana faɗa alherinsa, ana anta anta wa man mithluka, akwai mutum irinka wajen tsoron Allah da ibada da ilimi da waye da waye da waye. Sai ce ku daina wannan maganar, la adri ma yabdu li min Allah, ban san menene zai bayyana gare ni daga Allah ba. Ba ku ji faɗar Allah ba, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu.
Saboda wani abin da kake yi kana tsammanin shi ba komai ba ne, ai wasa ne. To sai da ƙarshe ranar gobe kiyama ka gan shi gingirme mai a gabanka, abin da baka taɓa tsammani ba. Allah ka kiyashe mu. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi na kuskure Ubangiji ya yafe mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.